Sama in ya ake neman ta, su partenaire ne suke taya suna neman abin. Sakamakon na su OIM, a'a, su kowace shekara ce ake zuba musu. Mu kuma sai waɗanda 'yan cagogin da projet in sun nema ga partenaire a ba su abin, sannan ne za a ba da a ba mutane. Kenan kaga akwai bambanci da wanda wanga tamahawara buka ce can, ita kuma ga garantie ce. Tunda garantie ne, duk shekara ana zuba musu wannan kuɗaɗen. Kenan ka gani, shi yasa na ce sun fi mu jin daɗi, mu ba mu jin daɗin komi cikin tayyagar ake. Kenan shi ne muke kira magabatan na namu, mu ba mu sani ba ko su ake ba kuɗin kowa ne, mu da ba mu sani ba, wannan sani sai Allah. Amma ya kamata a diba a gani, yanzu sama da shekara 2 ba a ba kowa komi ba. Yan caga suna nan, wani in ka gani sai ya baka tausayi, akwai wanda wani ma ya haukace a cikin ta yadda ake, saboda da tarman ke yi wa kai ka kama kuɗi, kuma yau an waye gari baka da komi. Kenan wannan abu yana iya taba ma ƙwallon ka har ya kai ma ka haukace ma baka san me za ka yi ba. Akwai su bisa ta yadda ake yi. To kenan mu vraiment kiran da muke yi, gwamnati ya diba wannan lamari. A diba wannan lamari a gani ya za a yi, ba wai su kaɗai ba, ba wa a ce baƙo ya fi ɗan gari, bai kamata ba, ça c'est pas normal a ce baƙo ya fi ɗan gari. Wallahi abin da suke ci, wallahi tallahi billahi lazi ya yi ɗan gari ba ya cin shi.
Yawa. Kamar Abdulkarim, ku ne matasa kuka fi shiga cikin ƙangin kakani kayi tun bayan da aka sa wannan dokar. Kamar yanzu menene gwamnati ya kamata ta yi nazari a kan shi don samun mafita ga matasa?
To Hamid, ita kasan gwamnati uwa ce kuma uba. Duka muna ƙarƙashin doka ta gwamnati. Yau duk abin da za ka yi akwai dokoki da gwamnati ta shimfiɗa. Kana da akwai dokoki da za ka bi, kai na da inci. To cikin incin nan ya kamata ita gwamnati ta yi tunani, menene doka ta ce bisa kan matashi? Menene ya kamata a ce an ma matashi? Menene doka ta shimfiɗa? To ta nan ne gwamnati za ta ga ta bi hanyoyi. Kaga an ce dole droit à l'éducation, a sa mutum lakwal ko? Droit à la santé, A kiyaye lafiyar shi ko?
a samu a kiyaye.
To da droit da wasu abu duka da ya kamata a ce mutum tun yana yaron shi ma ya kamata ya amfani da wa'annan. To wannan abun est-ce que ana amfani da su yanzu matasa? Me yasa ka ga matasan gari sun ragace? Saboda gwamnati ta bar sa ido, ta bar kulawa. Yanzu ba ruwan gwamnati. Kai shugaba ko ku masu riƙe da karaga da iko, duk ɗiyanku na ƙasashen waje, kun tura su yi karatu, su yi ilimi. Wannan da ke ƙarƙashin naku ba ruwanku, ba ɗiyanku ba ne, ba ɗiyanku ba ne. Kenan ba ku damu da su ba. Kenan mafita sai kun dawo, yayin da ku kula da wa'annan ɗiyan naku, ku kula da wa'anga. Wa'anda kuke diba ba ɗiyanku ba ne, ɗiyan wasu ne, amma ɗiyanku ne. Ku kula, ku maido hankali. Akwai kuma wata mafita ta biyu, mu 'yan jarida. Yau an ce mu ne quatrième pouvoir. Ko? Yau mun hita quatrième pouvoir ma, troisième pouvoir ne. Don ka a ce mu ne na farko. Saboda in mun gyara ka gyara, in mun ɓata ka ka ɓatu. Jarida koko? To, kenan 'yan jarida ya kamata su ma su kama bisa maido hankalin shugabanni su kula da matasa. Muna da kayan aiki, muna da baki na magana, al'umma na sauraron mu, su ma shugabannin suna jin tsoron mu. Kenan tare da mu ya kamata mu tilasta musu su komo hanya ta kirki domin su kula da wa'annan matasa. Ɗan jarida shi ke da micro, shi ke da magana, shi ake saurare. Yau in ya so abu ya canza sai ya canza. Shi ne nace ma ɗan jarida in ya ɓata ka ka ɓata, in ya gyara ka ka gyaru. To mu ma ya kamata mu taka wannan rawa ta kawo canji don ma'aikatan ga su samu mafita.
Yawa. Malam Aminu, kamar shin ka taɓa samun wata kulawa daga ɓangaren gwamnati tun bayan da ta dakatar da wannan safarar ta bakin haure da a cikinta ne kake samu kana harkokinka na yau da kullum?
A'a, kula ta ɗaya da rana ma. Kai ni a ambaci sunana ma ba a taɓa ambata ba. Eh, amma abin da za ni gaya muka, za ni ɗan komawa baya. Tunda yanzu ai muna neman mafita ne. To ni za ni koma bisa ga ciwon da yanzu muke tare da shi. Da abin da muka sani jihar Agadez, in ka ji an ce an yi tariya hanya, ka ji kishim kishim kin kan cewa kamar ana cikin wani yanayi na tawaye. To yanzu yanayin da muke ciki babu tawaye ko guda. Kowa ya dawo cikin gari. Amma ba yiwuwa ka ji an yi sati guda in kana sauraron labaru ba ka ji an ce an yi tariya hanya ba. Kuma yanzu ya kai inda yake tariya hanya ba wai sai can cikin daji ba.
Kusan gari ake yin shi. Kuma yanzu cikin gari yanzu baka isa ka ajiye moto ba. Kuma duk me ya kawo wannan abun? Lalacewan matasa da babu aikin da za su yi. An raba su da aikin su kuma ba a ba su wani aiki ba. Yanzu ya kai inda yake kai ran nan can gabascin gari, a abin da aka shaida mana. Da bindiga aka zo aka shiga cikin gari, aka gwada bindiga, aka saci moto. Moto aka ɗauka, ba kuɗi aka nema ba. Moto ne aka zo cikin gari aka gwada bindiga aka ɗauke shi. To wani lalaci ya kai wanga? Kenan dole ne a mai da hankali bisa ga matasan nan, saboda duk yanzu waɗanda ke waɗannan sace-sacen, tsoho ba iya yin su, saboda tsoho ba iya gudu, tsoho ba iya aiki da bindiga. Kenan matasan nan su ne dai har yanzu sai an zo an kula da su, sai an nemo musu abin da yake ya fi wannan safarar bakin. Dan a ba su abin da yake bai kai ga safarar bakin ba, an ce su koma kenan. Kenan shi kan shi gwamnatin, sai na dawo bisa waccan magana tawa, baya samu yadda yake so ba. Wagga dokar an ɗauke ta, amma za ta zama ƙwarya-ƙwarya. Saboda dole ne wani lokaci shi kan shi gwamnatin sai dai ya rufe ido, saboda abin zai fi ƙarfin shi. Saboda in na hana ka abu, dole ai in samu maka wani abu wanda yake shi ne madadin wannan abu, tunda dama yauni ne bisa ga gwamnati. Ni gaskiya abin da nake gani mafita, matasan nan a nemo musu sana'o'i waɗanda yake dama suna bisa waɗannan sana'o'i, waɗanda yake ba su iya sana'o'in ba kuma sai a ja su. Saboda yau kasuwanci ai ba wani abu ne wanda yake maji ba ne. Dan lokaci kaɗan ne za a gwaggwada maka abin ga in ka so shi ga yadda za a yi, ga yadda za a yi, ga yadda za a yi. Kenan wannan baya da ma wata matsala bisa ga kama a ce a koya mutum sana'a hannu. To kuma wanda yake dama yana da sana'a hannu, a tallafa mai bisa ita, bisa wannan sana'a. Yanzu yau a garin Agadas, kaga duk wata rayuwa da ka sani ta garin Agadas tana tahiya da wagga safarar baki. Saboda yau in a ce ma, in baka misali, ko ɗinki kake, lokacin da ake wanga tahe-tahen, kai ma kana samun abin da kake samu. In dafuwar abinci kake, kana samun abin da kake samu. In wani ake ce mishi taksi kake ko kabu-kabu, taksi yanzu sun mutu ma, babu su yanzu garin Agadas.
Duk wannan safarar ce.
Duk wannan abin shine musabbabin da ya kawo komi ya koma baya.
Malam Bishir Alhaji Sani, yanzu safarar bakin haure an dakatar da ita ne a shekara ta 2006, kusan shekaru 6 zuwa 5 kenan. Shin shekarun ga 5 da aka kwashe ba tare da safarar bakin haure ba, menene kuke yi a matsayin ku na matasa?
To, a matsayinmu na matasa, gaskiya tunda aka dakatar da wannan haraka, kusan a yanzu zaman da muke, gaskiya ba kama cewa ga aikinka. Mutumin da ya saba samun abu daidai bakin gwargwado, yana rufa ma kanshi asiri, yana da sana'a shi tsayayya wadda yake tana dangantaka da wannan aiki na harka bakin haure. Yau kuma an wayi gari an daƙile.